Media.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni sunana Nuruddin Ishaq, amma mafi yawancin mutane sun fi sani na da Awwala. Alhamdulillah, ni ne mutum na uku a cikin wayanda suka samu nasara a wannan tafiya. Alhamdulillah, an samu kyautar mota wadda aka samu dangane da wannan musabaka ta kasida da aka yi. To alhamdulillah, gaskiyar magana kai tsaye ba zan iya gaya ma alƙaliman adadin mutanen da suka shiga wannan takara ba. Amma a bisa abin da na ɗan so na ji, wanda kunne na bai dai jiye min da wannan ɗin ba, amma dai an kai mutum 1000 kamar da wani abu, kamar yadda nake tunani an faɗa. Eh to, alhamdulillah, gaskiya kai tsaye abin da zan iya gaya muku a dangane da abin da na tunani, ba lallai kowa ya ji cewar wannan abin ya yi mai ba, ko kuma wani zai iya cewa wannan kawai ya gaya mana sirrinsa. To mu dai mun kalli abin da aka ce za a yi wane kawai mun shiga mun yi, wanda yake duk wanda ya san mu kai tsaye daga yanzun nan da aka ɗan san mu zuwa 'yan shekarun da suka shuɗe, aƙalla shekara 20 da, to lallai an san mu cewar muna yin kasidu, kuma mukan zuwa duk lokacin da muka ji zuciyarmu ta motsa dangane da annabi, mu je mu shiga studio mu ƙirƙiri abin da zai ji yadda zuciyar nan daɗi, ya ji yadda masoya, mu yi mu fitarwa da mutane. Saboda haka to na kalli wannan abin ne akan cewar an ce za a yi musabaka. To amma ni abin da na fi kallo shine me za a faɗa a cikin musabakar. Wannan maganar shugabancin annabi da aka ce za a faɗa, ni shi na kalla ne, ban taɓa tunani ko kuma kawo wani abu a cikin zuciyata cewar wai da akwai wani abu da zai iya faruwa akan wannan musabakar ba. Don hasali ma har dab da za a shiga wannan ɗin musabakan nan, ina ganin ni a raina ban ce ma zan je wajen ba gaskiya, saboda abubuwa da suke gabana da yawa ne. Wannan shi ne. Ai lallai irin yanayin abin gaskiya ba zai misaltu ba, ba zai misaltu ba, ba dan girman abin da aka bayar din ba, a'a ba shi ba. A ce an ɗauki wani abu an baka sanadiyar manzon Allah, to wannan abin shi ne abin da yake imamin tunani na ji daɗi irin wanda duk wanda yake wannan wajen in ya kalle ni zai tabbatar da cewa lallai wannan yana cikin wani farin ciki sosai, domin a ce ka faɗi wani abu dangane da annabi kuma a duniyar sha'irai ta kalle shi har an yi wani abu akan wannan abun, to lallai wannan abu ne wanda zai baka farin ciki, ya ba duk wani na jikinka farin ciki, ya kuma ba wa 'yan uwanka sha'irai ma farin ciki. Wannan shi ne. So alhamdulillahi, lallai kam na ji daɗin wannan magana taka da kai, ba don komai ba sai don da akwai ɗan abubuwa. Ka san yanzu yanayi lokaci ne na kamar kafafen sada zumunta da site-site da kowa ka iya yin abin da yake ganin daidai ne a kansa ya kuma ɗora shi. To lallai na ɗan binciki wasu abubuwa, ko kuma in ce na ci karo da wasu abubuwa a site-site ɗin mutane na irin maganganun da ake yi. To lallai wannan maganganu da ake yi a ɓangaren wannan maganganu da ake, ina ba da shawara a yan uwa su sa zuciyarsu ruwan sanyi, ya haƙuri, domin har kullum idan muka tashi maganganun mu cewa muke muna hidimar annabi, kuma hidimar annabin nan yin ta muke yi ba don kowa ba sai don annabi. Domin idan har mutane sun fahimta ko kuma sun gani sun gane, za su ga cewar har kullum hidimar nan yin ta ake tsawon shekara da shekaru da yawa. In ka fita duniya ta sani ba komai ake zuwa a karɓo ba a wajen, sai dai kama fitar ka yi ba don komai ba sai don manzon Allah. To saboda haka idan wannan abu ya zo, ina kira ga 'yan uwana a dangana a kallafa abin zuwa ga Allah, Allah sai kawo wani abu. Sannan kuma da akwai wata magana, wata abin da ya dan ƙara samun farin ciki dangane da abin, wanda ba don wannan abun ba to lallai ni ma da ne nasarar zan tafi da wani ciwo a cikin zuciyata. Wannan abun ba komai ba ne, Da akwai kamar empowerment da su mutanen nan suka yi alkawari cewar duk wanda ya kasance a cikin wannan tafiyar na waɗanda suka wara, tunda dai na ji an ce kamar mutanen da aka wara 200 da wani abu ne wanda a cikinsu aka tantance. To saboda haka wayannan mutane an yi musu alkawarin cewa da akwai empowerment da shi wanda ya ɗauki wannan abu ya yi musu alkawari, kuma suna da list ɗinsu. To saboda haka wannan shine abin da na ji musu daɗi, kuma ina haƙurƙurtar da su, ina haƙurƙurtar da su, ina ba su haƙuri dangane ga Allah. Ita hanyar Allah yawa gare ta, tana da yawa. Saboda haka idan Allah bai baka anan ba, sai Allah ya baka can. In Allah bai baka can baka ma shiga wani abu ba, sai kana zaune Allah ya kawo maka. To ina ba su haƙuri wannan shi. To lallai abubuwan da suka burge ni da yawa, abubuwan da suka burge ni da yawa a ɓangare na farko ko kuma kusan na ƙarshe a tambayar da kai shine waɗanda suka ɗauki nauyin wannan abu. Wannan wani abu ne wanda muna ganin shi a duniyar harkar kamar social media ko kuma wani abu da ya danganci mutanenmu na ƙasarmu. Saboda haka muna ta ganin ana yin abubuwa mabambanta. Wani zaka ga an yi shi ne akan wani layi na daban, wani an yi shi akan wani layi na daban, wani an yi shi akan wani layi na daban. Wannan kuma sai kasance wani layi ne wanda layinmu ne aka ɗauka aka kawo mana shi. To lallai abinda zan ce dangane da wancan mutane, Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, Ubangiji Allah ya ba su ladan abin da suka yi, Allah ya sa a mizani. Wannan shine. Sannan kuma wani abu da ya ƙara bani mamaki shine yadda ko da ke ba abun mamaki bane, al'amari ne na Allah, al'amari ne na Allah. Kamar yadda na faɗa a baya, wallahi kudrati ban ji a raina ma ni zan je wajen ba, wallahi ban ji a raina ma zan je wajen ba. Dalili kuwa shine abubuwan da suke kaina, ba wai dan na fi wani uzuri ba, to amma abubuwan da suke kaina da yawa a lokacin ma da na tashi na tafin, wallahi mutane na bari da yawa a studio, na tashi na je wannan wajen. Saboda haka Allah ya saka da kowa da alkhairi,